Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Hattara ɗan samari. Gyara ki da kyau.
Gyara ki da kyau.
Gimbiya, an tabbatar min da cewar kin mutu. Dabba ta haɗiye ki, ta cinye namar ki, kin mutu. Ya na ganki a raye? Ko dai fatalwar ki ce a gabana?
Abba, ka san dukkan mutumin da ya mutu baya dawowa. Kulli nafsin za'iqatul maut. Ba fitalwa bace, mutum ce a zahiri.
Haka aka yi, Allah ya ja zamaninka. Ba fatalwa ba ce, sai dai abun bakin cikin mun same ta da wani bako wanda ba mu san waye shi ba.
Ku tambaye shi ya sunansa kuma daga ina yake.
A kai, ya sunanka kuma daga wani gari kake?
Sunana sunanka.
Hattara ɗan samari.
Kuma na fito daga garin Salmadan.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Mugazi.
Allah ya ja zamanin karan kai dai.
Wannan mugun abu da yarinyar nan ta aikata, sakamakonta kisa ne. Abin da ta aikata bata cancanci a saka mata da komai ba illa musa a fille mata kayi, kamar yadda hukuncin kisa ya hau kan mahaifiyarta.
Allah ya ja zamaninka, amma ni ina ganin bai kamata a kashe ta ba. Allah ya ja zamaninka. Gimbiya ita kaɗai ta san garin Salmada. Ita ya kamata mu sa a gaba mu yi amfani da ita. Idan muka je mu cinye garin gaba ɗaya, mu murƙushe su, mu rushe daular su, wanda zai zama ba za a sake tunowa da su ba har abada. Sannan ranka ya daga ba duk abin da ka so sai azarta a kanta.
Sarkin yaƙi, wannan shawara da ka kawo karɓaɓɓiya ce.
Allah ya ja zamaninka.
Ina da buƙatar a je a shirya mayaƙanmu.
An gama.
Domin a je a yaƙi maƙiyanmu.
An gama ranka ya daɗe. Allah ya ja zamaninka.
Ina tunanin wata budurwa ce.
Idan muna tare da ke, ji nake kamar babu shauran mata a duniya. Ke ba ma mata ba, ji nake kamar daga ni sai ke ne kacal a cikin duniyar nan.
Ba na son yaudara irin taku ta maza.
Babu yaudara a cikin maganata, domin iya gaskiya ta na faɗa. Gimbiya, ki tana cewa ina cikin tsananin duhu, ke ce kika tsamo ni, kika tsinduma ni a cikin kogin haske. Ban san rayuwa ba, kuma ban san addini ba, ke ce kika wayar da ni. Ban san ɗanɗanon abinci mai daɗi ba, ke ce kika ciyar da ni shi. Kai asali ma ban san ni waye kaina ba, sai da Allah ya haɗa ni da ke Gimbiya. Ni ji nake ma a rayuwata, da ni da ke mun zama hanta da jini. Duk wuya duk rintsi, ɗayanmu ba zai iya rayuwa ba babu ɗayan. Na shaƙu da ke fiye da yadda na shaƙu da iyayena. Saboda haka ne miki alƙawari, ba zan taɓa rabuwa da ke ba, Gimbiya.
Ni ma haka, kai ne ya fi cancanta da ka zama abokin rayuwata, kuma duk rintsi duk wuya ina tare da kai.
Alƙawari ne a kaina, don haka dole na koma birnin Zamar Gadan wajen masoyiyata, ko da kuwa zan yi ta raina.
Sauri mana.
A nan ya kamata mu zauna mu huta kafin mu ƙara gaba.
Hutu kuma? Ba wani hutu da za mu yi, ci gaba kawai.
Ina son ɗan kama ruwa.
Me?
Ina ya dace mu yi?
Ni ina gani ne ya kamata mu yi. Ƙwarai kuwa. Wannan ya kamata mu yi. Saboda in ka kula rana nan ta fito kawai mu doshi ranas.
Ce muku fanai ina buƙata zan kama ruwa.
To ai baya nan. Inda yana nan, in dai da Maguzi yana nan shine daidai da ke da zai iya bi ki je ku kama ruwa. Amma mu nan babu shi a nan gurin. Don haka ba za mu iya barin ki je ki kama ruwa ba. Kai ka san halin yarinyar nan, tana da kaifin tunani, kuma ka san ta ga safin nama, kuma ka san ta jaruma ce ba. Ka gane? To ka ɗauki wannan yarinyar ka zo ka tafi kama ruwa da ita.
Kai zo da yarinyar sai da ba wayo. Har wani kake ganin kaifin basirar wannan yarinyar wace ce ita? Dama ban ma niyyar raka ta ba ma, ni da kaina zan kai ta, ni tare na mun wayan. Ta ga yadda ake ya galgala mutum.
To idan dai da gaske zaka kai ta ta je ta yi, to na ka ibi dakaru guda uku ku je saboda su kula ma da ita.
Na kin yi ba.
To shi
Wannan in mun je ni ki nuna mun waye kwakwalwar takin. Ki ga yadda ake ya galgala mutum. Bunan ga hanya nan.
Za mu samu bishiya wurin.
Na ruwa na. Gaba na zaki yi.
Kai yaro, ba kai ne ɗan sarkin garin Sarmadan ba ne?
Eh, ni ne.
Me ya dawo da kai kuma? Ko baka san me yake faruwa ba ne?
Me yake faruwa?
Yau kimanin kwana 3 kenan. Sarkin yaƙi ya ebi dakaru da yawa sun tasa gimbiya a gaba domin su tattaye ta nuna musu wurin. Ko baka ji me nake cewa ba ne?
Na ji me kake cewa.
Tana ina? Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ka zama munafiki, munafiki ne kai. Kai, dakara! Ku zagaya ku duba duk inda ku ganta ku kamo min ita. Ku zagaya ku duba mu. Ku zagaya! Ka zama munafiki. Za ka gaya wa sarkin yaƙi.
Yanzu sarara za ka yi?
Sarar ka zan yi. Zan iya da kai munafiki ne ta yaya aka kamar ta ba.
Na gaya ma yarinya ta mai da ni bauna kamar gaske. Ka daure a jikin bishiya na biyo ya yi gyara hannuna na biyo ban ganta ba.
Ba na gaya maka ba. Kai wanda iri ne? Kai wanda iri ne? Eh! Kai wanda iri ne? Kai wanda iri ne? Ban gaya ma ba. Kai dakarai, ku daure shi. Ku daure shi.
Kai ƙarya ne.
Ku daure shi.
Duk wanda in ban kai kan ni na yi kai saka fada. Ko zai a daure ni?
A daure, ku daure shi kai.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Gimbiya tana can a tsare a kurkuku kwananta 2 ba ci ba sha. Zuwa jibi za a fito da ita bainar jama'a a fille mata kayi.
Gaskiya ne ran sarki ya daɗe.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana, sunana.
Shine sunanka, sunanka shine sunana, sunana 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 shine sunanka, sunanka.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.